Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yau darasin mana yau shine wani application na kawo mana mai matuƙar muhimmancin da zai baka dama ka ɓoye asalin a inda kake amfani da wayarka saboda gudun kada a tracking ɗinka ko a gano da so dama akwai website da yawan gaske da muke ziyarta. Wani lokacin za ga ma ka manta wani website ɗin, amma kuma shi wani website ɗin yana ci gaba da tracking ɗinka saboda ya tabbata inda kake, yana ganin inda kake kenan. Wani lokacin kuma akwai application da yawa da muke sawa a cikin wayoyinmu. Za ga wani lokacin idan mun buɗe application, wani lokacin muna ba su allow ko kuma muna taɓa continue. To wani lokacin waɗansu application suna buƙatar su gano a inda muke da zama, shi yasa za ga idan ka taɓa allow ɗin, za ga ba application ɗin asalin inda kake da zama. Amfanin wannan application da na kawo mana shine zai baka dama ka canja asalin a inda kake da zama. Wani lokacin misali idan kana so ka yi amfani da wani application ɗin, ka iya shiga cikin wani application ka canja asalin location ɗinka, ko kuma ka ziyarci wani website kuma a lokacin kana tunanin ana iya tracking ɗinka. Inda ka amfani da wannan application ɗin, zaka iya hana dukkan wata kafa da iya gano a inda kake da zama gabaki ɗaya. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kuma ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka bayar like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na farko, idan a YouTube kake kallon bidiyon, za a ji link na application a wani description da wajen comment. Za ga na ce ga link na application ne, idan ka taba shi ne zai baka dama ka ɗauko application a wayarka. Kuma a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma wajen comment, za ga na ce ga link na application, idan ka taba shi na ka ɗauko application a wayarka sannan ka amfani da shi. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, za ga noma nan, sai ka taba allow haka. Bayan nan za ga OK, sai ka taba OK haka. To bayan ka buɗe application ɗin, kamar da kuke gani, abin da aka na biyu shi ne aka nemo setting ɗin kan wayarka. Bayan ka nemo setting ɗin kan wayarka, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan nan zaka nemo about phone. Lokacin akwai bambanci tsakanin wayoyi, za ga in ka shiga cikin setting, maybe idan na nuna muku, to kai in ka shiga cikin taka baka za ka gani ba. Normal za ga about phone. Dan misali ka nemo about phone ka rasa, za ka iya searching ɗinsa dukkan wata setting, ko in ce dukkan kowace kalar waya. Idan ka shiga setting, za ga wajen searching ɗin nan, sai ka rubuta about phone. Misali bayan ka ga about phone, sai ka taba about phone din. Bayan nan, kamar da kuke gani, ina amfani da Samsung ne, za ga software information ɗin nan. Bayan sai ka taba. Bayan ka taba, za ga build number. Don lokacin kamar na faɗa muku, ba kowace waya bace ake shiga nan ake ganin build number. Shi ma ka nemi build number ka rasa, sai ka je wajen setting ɗin nan, ko in ce wajen searching ɗin nan, sai ka taba haka. Sannan sai ka searching din build number. Misali idan ka nemi build number din, sai ka taba haka. Bayan ka taba, kamar da kuke gani, ga build number din, to sai ka taba shi sau bakwai. Da sauri sauri zaka taba shi sau bakwai. Misali da zarar ka sa shi sau bakwai, za ga ya nuno ma alama, sai ka sa password ɗin screen ɗin wayarka da kake buɗe kake amfani da wayarka. To sai ka sa password ɗin da kake amfani da shi akan wayar. Bayan ka sa password ɗin, sai ka taba next. Bayan ka taba next, sai ka jira zai buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, za ga ya fito ma da developer option. Dama in ka taɓa build number shine zai fito ma da developer option ɗin. Kamar da kuke gani, gashi na ya fito min a ƙasan about phone ɗina. To amma kai maybe ba nan zai fito ma ba. Kama idan ka nemi inda ya fito ma da developer option ɗin ba gan shi ba, sai ka je nan wajen searching ɗin, sai ka rubuta developer option ɗin, kana searching ɗinsa shine. Bayan ya fito, sai ka taba haka. Bayan ka taba, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, a cikin rubutun nan sai ka ba a hankali, ka taho a hankali a hankali haka. Bayan ka zo nan, za ga select mock location app ɗin nan. A wata waya kuma za ga mock location app. Bayan sai ka taba haka. Bayan ka taba, za ga noma application ɗin da muka buɗe, ko in ce wanda muke amfani da shi yanzu. Bayan sai ka taba kan application. Kana taba kan application din, sai ya koma cikin application din, sai ya koma cikin application din kamar haka. Ka koma cikin application, ya buɗe ma, za ga ya buɗe ma map din asalin inda kake, jihar da kake da kuma gurin da kake baki ɗaya. Kamar da kuke gani a nan, za ga ya nuno ma asali. To yanzu abin amfanin application nan, kamar da na faɗa muku, zai baka dama ka canja location ɗin. Idan kana so ka canja location ɗinka a yanzu, misali idan ana tracking ɗinka, tun da ba mu apply a wannan application ɗin ba, za ga asalin inda kake saboda wayarka tana tafiya da location. Kana so ka canja shi ne, ka nemo asalin garin ko kuma unguwar da kake so ka canja wannan location. Misali sai ka je can ƙasa ko kuma sama, ka nemo wata unguwar da ya taɓa haka, sannan sai ka taɓa sunan wajen unguwar. Bayan ka taɓa sunan wajen unguwar, sai ka taɓa apply. A can sama za ga apply ɗin nan. Kana taɓawa, za ga ya nuno ma location modify successful ɗin nan, ma'ana ya riga ya canja ma location ɗin. Kan wani application da ya tracking ɗinka ba zai gano inda kake ba.
Sannan dukkan wanda ke tracking ɗinka ba zai gano inda kake ba sai inda unguwar da ka taɓa, ko in ce unguwar da muka taɓa yanzu. Ta amfani wannan application ɗin. Sannan za ga ya ma talla idan kana amfani da game a kwamfutar ka, idan kana so ka canja location ɗin za ka amfani da wata game kana tsoron ka a gano inda kake, za ka shiga wannan link ɗin sai ka download na software ka sa a cikin kwamfutar ka ta Windows ko kuma ta Apple, ma'ana MacBook kenan. Bayan sai ka taɓa OK ɗin. Kana taɓawa idan ka janyo sama za ga alama wannan application ɗin ya sa ma location yana running. Idan ka tabbata ana tracking ɗinka ana so a gano inda ka ta canja unguwanni haka. Misali aka iya nemo ta unguwar, bayan sai ka taɓa unguwar haka, ka taɓa apply. Kana taɓa apply za ga ya canja ma wannan location ɗin. To amfani wannan application ɗin kenan, ka canja kowace kalar location da yake buƙata, babu wanda ya sai gano inda kake. Bayan nan in ka taɓa nan ɗin zaka iya taɓa OK ka fita ka dukkan wata harka da ake so ka yi, amma wannan location da kake ba za a taɓa gano inda kake ba. Sannan kuma yin tracking ɗinka inda ka taɓa nan can za a je a ga a ta neman ka, alhalin kai ga inda kake, saboda wannan application ya canja ma asalin inda kake da zama. Sannan kana tunanin zaka ziyarci wani website ko wani application, kuma kana tunanin zai iya ɗaukar bayanan ka na location ɗinka, zaka iya amfani da wannan application ɗin. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share.